In na ga dama sai in ce kamar Freedom Radio ɗin nan, ai mu muka zana ta a takarda kafin a zo. Baturen da ya fara zuwa ya fara tunanin zai ƙirƙiro wannan gidan rediyo, ai ba tun yanzu aka fara ba, shekarun da yawa, don wajejen 1777 Mr. Brackenstone. To bismillahir rahmanir rahim. Sunana Suleiman Yahaya Hamma, wanda aka fi sani da Bosho. An haife ni a garin Kano, unguwar Yakasai. Na yi makarantar firamare a Kurmawa Primary School, na tafi makarantar secondary school ta Gwale, na je kuma School of Management Studies. Daga nan kuma na fara aiki da ma'aikatan raya karkara ta jihar Kano. Na fara na yi shekara kusan 11 ina yi, sai kuma wannan sana'a ta wata wasan kwaikwayo ta rinjayi abin na ajiye wasan aikin gwamnatin, na rungumi wannan sana'a ta wata wasan kwaikwayo. Ina da matata guda ɗaya da 'ya'yana guda uku, ko in ce guda biyar, biyu sun mutu amma yanzu uku suna nan a raye. Na shigo ma'aikatar Kano wasan kwaikwayo na shiga shekara kusan 41, lokacin da aka fa kuma Kannywood zai kai shekara kusan zai kai 30. Yanzu a Tanzania mutum sai ya shekara 40 yake fara azumi, yake fara sallah.
Kuma fa kaga da a can ne wannan ba, amma fa yayi ni ba.
Ina in a Tanzania ne kamata a Tanzania kamata bai fara azumi ba. Eh to, lokacin na primary school a unguwanmu akwai sauran gidan Alhaji Sani Hanga, Allah ya gafarta masa. A nan muka fara ɗan kwatanta wasan kwaikwayo. Muna nan muna yi har kuma abin ya bunƙasa, muka shiga gidan Makama Museum. To daga nan sai NTA Kano ta ɗauke mu ta fara kai mu ainihin gidan talabishin ɗin, muka fara yin wasan kwaikwayo a gidan talabishin ɗin na NTA Kano. Wannan shine mafarin ainihin shiga ta ita wannan sana'a. Kai, gaskiya in nace zan tuna wasan da na yi da farko zai wahala. Shi wasan gidan ainihin talabishin na NTA Kano wani wasa ne da suke bin ƙungiyoyi suke ɗauka gani ga wane. Shine wanda na fara home video a cikinsa. Eh to alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, muna yin wasan daɓe a gidan Makama Museum. To Allah ya gafarta musu wayanda suka taso a nan Kano, su Ɗan Haki, su Malam Alhaji Buguzin, suna zuwa gidan suna ganin abin da muke yi. Su suka fara ɗan nuna mana yaya ba za mu fita mu ma mu dinga yin kamar yadda ainihin su ma suke yi ba. Shine muka fara ɗan gwadawa. A yanzu kai, ai da yawa gaskiya. Na tuna akwai fim ɗinmu na Ɗan Binni, akwai fim ɗinmu na Ciki da Raino, akwai fim ɗinmu na Gidan Badamasi. Yana zuwa na rantse da Allah sai kiyama.
Madaki! Madaki! Madaki!
Wayannan fina-finan gaskiya suna kaɗan daga cikin wayanda suka yi shuhura a cikin wannan masana'antar tamu. Eh, a yanzu abin da yake tuno ni, ina da TV da nake gabatar da shirye-shirye na Bosho TV. Wayannan abubuwan da nake gabatarwa a ciki su sukan sa ni dariya, su sa iyalina kuma dariya. Dan bana mantawa ko jiya a Bosho TV mun gabatar da wani program akan kuɗi, akan yadda ɗan adam yake watsar da imaninsa ya rungumi kuɗi. Wannan wallahi ko jiya ina bacci sai da ya tashi ni dariya ce ta tashi ni. Eh wato Idan ka tuna akwai wani mawaƙi, Allah gafarta masa, wanda yake waƙa akan kuɗi, Audu Wazirin Ɗan Duna, yake cewa ana yin aure saboda kuɗi, ana canja magana saboda kuɗi. To wannan abun muka ɗauka sai muka juya. Wani mai kuɗi ne yana da kare, sai karen ya mutu. Sai ya aiko min, to ina matsayin mai gari a cikin program ɗin, sai ya aiko min da cewar ai zai yi wa wannan kare jana'iza. To da na samu labari sai na ce ai ba zai yiwu ba. Yaya muna garin musulunci a ce za a yi wa kare jana'iza? Na ɗauki yaro na muka tafi, ina zage-zage. Ai ba hauka ake ba. Ya fito na ce malam ya za ka yi mana haka? A ce kare za a yi wa jana'iza, mahaukaci ne kai. Sai ya ce ranka ya daɗe, ai kare ma ya yi min wasiya. Ice ya ce duk wanda izo jana'izar a bashi miliyan 1. Ni kuma da nake mai gari ya ce a bani miliyan 5. Na ce Allahu akbar kabir, ka ce musulman kare ne a shi. Allah ya gafarta masa. To wannan abun ya bani dariya. Ko yanzu in ka shiga Bosho TV yana ciki, kuma mutane da yawa sun bi abun sosai sosai. Eh, a YouTube ne ake samun Bosho TV. In ka shiga YouTube ka sa Bosho TV za ka ga al'amuran da nake gabatarwa nake sawa a ciki. Wato wannan fim ɗin Ciki da Raino, wannan turancin gaba ɗaya baya cikin ainihin rubutun labarin. Ni dai wannan fim ɗin mun yi shi a Kaduna. Matata ta fito, ita Hadiza Gabon, ita ta fito a matsayin matata. Ita ta yi boko, ni kuma ban yi boko ba. Sai bayan mun je za mu fara fim ɗin, kamar yadda na gaya miki, kuma ba wannan turancin da na sa baya cikin labarin. A wani asibiti ne za mu yi aikin. Muna shiga cikin asibitin sai na ga sun yi leƙe-leƙe, an yi bikin tunawa da kafa asibitin na shekara ko 30 ne ko na ba zan iya tuna shekarun ba. Sun yi leƙe-leƙen abubuwa, an saka congratulation wa da sauransu. Sai na jawo Hadiza Gabon, ba wanda ya sani. Sai na ce Hadiza Gabon, lala duk abin da na gani na turanci ni zan masa kutse, ke kuma sai ki gyara. Shi ne mafarin ainihin wannan turancin da na fara sawa. Ba na mantawa a lokacin na ga an sa congratulation a cikin farkon shigowa gurin. Ina ɗaga ido kawai na ce cunguratula. Ta ce a ina ka? Na ce gashi a rubuce. Ta ce a congratulation. Ita mai ciki kyakkyawa atishawa, yanzu sai cikin ya bari kina aisha sai fat yi waje.
Allah dai sauwaƙe.
Allah ya kiyaye wallahi. Cungura cungura tula cungura tula.
Congratulations.
Auto ai rubutun ne sai ke dan bani haka dusu dusu ya ka ce cananci.
Turanci ne.
Muka shiga cikin asibitin na ga an sa female ward, ɓangaren mata kenan ko. Ina ɗaga kaina kawai na ce family warada. Sannan na ga an rubuta no parking by order, shi ma har na wuce da kayan haihuwa da zan kai wa matata. Na dawo na ce no farakinaga baya oradira. Abin da yake faruwa wato ni karanta kutse nake wa turanci, duk abin da na gani, kalmar da na gani sai ta fito. Kin ji ainihin abin da ya faru da ainihin wannan turancin na Ciki da Reno, amma baya cikin labar script ɗin. Ni ne kawai Allah ya bani ilhama na saka, kuma shi ne ya sai da ainihin fim ɗin.
Bayan wannan salon, akwai wasu salo da aka san ka da shi, kamar ba da labarin shekaru aru aru.
Eh.
Shi ma wannan zuwa yake yi ko kuma akwai shi?
Duk wannan shi ma zuwa ake yi. In na ga dama sai in ce kamar Freedom Radio ɗin nan, ai mu muka zana ta a takarda kafin a zo. Baturen da ya fara zuwa ya fara tunanin zai ƙirƙiro wannan gidan rediyo, ai ba tun yanzu aka fara ba. Shekarun da yawa. Don wajejen 1777 Mr. Brackenstone kajin da inda abin yake tafiya. Fina-finan irin wannan ai suna da ɗan dama. Akwai wanda muka yi kwanan nan a da ni da na kowa, na san shi kake faɗi. Yawwa, wanda shi buƙatarsa kawai a tafi a je a yi nanaye. Nake cewa kai kana sallah kuwa? Yace baban na yi mana. Nace sallar azahar raka'a nawa ce?
Ya ce shida ce ko? Na ce shida. Ya ce au bakwai ce. Na ce bakwai. Ya ce shi fa yanzu amma ba su fili kusa da makabarta. Na ce a makabarta za ku je ku yi gidan gurin nanayen? Amma Allah ya tsine muku albarka. Wai kai kuwa kana sallah asuba kuwa?
Sallah. Ha?
Kana sallah?
Wallahi raka'a shida fa ne fa.
Nawa?
Shida.
Ta safan?
Eh eh.
Shida? To.
Uku ta asuba, uku ta lafula.
Eh, gaskiya da yawa. Akan sa ni a layin dattawa kuma nakan fito daga layin dattawa. Kamar a yanzu akwai ƙungiya da aka ainihin samu wacce za ta kawo daidaiton ainihin su kansu ma'aikatan da suke cikin wannan masana'anta. To ina ɗaya daga cikin wanda aka sa na ke jagorantar ainihin wani ɓangare na yadda za a samu wannan daidaiton ainihin tsakanin artist maza da mata wanda suke ainihin Kannywood. Eh to ai ko me kake a duniya ai ba za ka rasa matsala ba. Idan har a ce wai kawai a zo a haɗu a ce za a zauna kara zube, ai dole a samu matsaloli nan da can. Ba wata masana'anta a duniya ko wurin aiki da za a ce babu matsala. Saboda haka ita Kannywood dama ai tun daga kafa ta har zuwa yau abu ne wanda akwai ɗan Kano, akwai ɗan Kaduna, akwai ɗan Jos, akwai ɗan Katsina, akwai ɗan Nijar, akwai ɗan Ghana, akwai ɗan Togo, mutane da yawa kuma an zo an haɗu a Kano. So ake ai abin da zai nuna wa duniya wani abu. To kin ga ai dole a sami ƴan matsaloli wanda ba za a rasa ba a tsakanin. Alhamdulillah akwai nasarori da dama da na cimma. Domin a wannan masana'antar na je inda ban taɓa tunanin zan je ba. Na riƙe kuɗin da ban taɓa tunanin zan riƙe ba a duniya. Na yi magana da wanda ban taɓa tunanin zan yi magana da shi ba. Ba don wannan sana'a ba, ba zan isa in masa magana ba. Eh, ƙalubale kamar yadda na ce maka a baya ɗazu, masana'anta ai bata rabuwa da ƙalubale. Ƙalubale kala kala.
Kai a karan kanka misali.
A karan kaina ƙalubale kawai shine kamar shi ɗan wasan kwaikwayo, wato kamar za ka sa shi, za ka kwanta shi kamar malami mai nuna wa al'umma wani abu wanda ya dace ai abun. Ba wai don ya iya ba, a'a, wataƙila tsayawa i karanta ya ga abubuwan ne da suke tafiya yake a bari nuna al'umma yanda abubuwan ne yadda ya dace su kasance. To amma abin takaici sai ka tarar da wani wanda idan tsayawa za ka yi kai da shi a hankali ka fi shi, idan ilimi za a buɗe ka fi shi. To amma sai dinga maka wani kallo na daban wanda shi a tunaninsa ma kai ba ɗan adam ba ne. Wannan shine ƙalubalen da mukan ba wai ni kawai ba, a'a, su kansu abokan aikina suna fuskantar irin waɗannan abubuwa. Fatan mu Allah ya ganar da mu, mu gane mu san inda muke ainihin takawa.
Manya a masana'antar Kannywood kamar kai za a ga suna samun ƙalubale cewa kamar na iyali su nemi cewa su dakata. Ka taɓa samun irin wannan ƙalubalen?
Akwai wata ƙarya da ta dinga yawo a kaina yau kusan shekara 5 kenan ko 10 ma. Ake cewa wai 'ya'yana sun ɗauke ni sun kai ni kotu akan ina wasan kwaikwayo. To kaga wannan ai akwai rashin tunani a wannan al'amarin. Abin da mutum yake yi ba sata kake yi ba, ba wani kake zagi ba, ba ɗaukan wani kayan wani kake yi ba, ba wani abu kake wa fenti ka nuna mutane cewar ku zo ku wani mummunan hali ba, a'a, wani abu kake nuna mutane yanda ya dace. Amma a ce wai 'ya'yanka sun ɗauke ka sun kai ka kotu. To abin da na fahimta, wannan ya biyo bayan yanda wani kawai zai ga ka fi shi iyawa ko ka fi shi ɗaukaka sai rasa yaya zai yi ya kawo maka cikas a cikin al'amuran ka bari ya ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa.
Yaran da nake da su, kamar yadda na gaya maka, ina da su guda biyar, biyu sun mutu, uku suna nan. Ina tun ɗaya, ina tun kwanan nan ta shiga senior secondary school. Lokacin da wannan magana ta fito bata ma shiga secondary ba, tana primary. Mai bi mata shi lokacin ma bai shiga ma primary ba. Sai kuma ta ƙarshen yanzu nan babata ita kuma tana baya. To su za su kinkime ni su kai ni kotu su ce in daina yin wasan kwaikwayo. Kaga wannan akwai rashin tunani a cikin wannan al'amarin. Alhamdulillahi, baya ga aikin fim ina sana'ar gina gida na sayas. Burina kamar yadda ake ganin Bollywood, Nollywood yadda suke shahara a fagen ainihin gabatar da fina-finai, to Kannywood ta kai wannan matsayin. Ya zama haɗewar kanmu da ƙaunar junanmu tsakanin maza da mata. Wannan abu ina burin in ga a duniya kanmu ya haɗu da soyayyarmu, kuma ɗaukakanmu ta kai wa'yancan wanda dama ai su muke gani muke kwaikwaya. To ɗaukakanmu da ci gabanmu ya kai wannan abu. Wannan shine burina a duniya. In to gaskiya lokacin da na taso, ni kawai in zama actor mai yin fim kawai. To amma alhamdulillahi yau sai gashi bayan actor ɗin kuma na mallaki gurin da nima zan iya zuwa in kira waɗansu mutane su zo su yi, kamar yadda na gaya maka ina da Bosho TV a YouTube. Zan kira mutane su yi min fim, in sallame biya su su yi su tafi. YouTube wato wata kafa ce wacce a da idan kai wasan kwaikwayo, misali mu a ainihin Kannywood, kasuwarka ba ta wuce zuwa Ƙofar Wambai. Ina fata kin fahimce ni. Da ka yi fim burinka ka je Ƙofar Wambai ka siyas, ko aka hau mota ka je Kaduna ka siyar. Wa'annan su ne hanyoyi da akan bi a je a sayar da fim. Mutum ya zo ya ta ƙambo. A Najeriya muna da mutum sama da miliyan 200. Amma idan mutum ya yi fim a lokacin da ake yin fim ɗin a kaset, da mutum ya sai da 10,000 ko ya sai da 20,000 a cikin mutum miliyan 200, sai ita munna, sai ita munna. To sai Allah ya kawo wannan kafa ta YouTube. Idan ka zo kai kana zaune a ɗakinka za ka iya uploading ka baza, duniya ce za ta gani, ba wai Ƙofar Wambai kawai za ka je ka siyar ba, duniya ce za ta gani. Kamar yanzu ni YouTube ɗina na Bosho TV, ƙasashen da suke kalle na sun kai kusan 30 da wani abu. Da yanzu in ne abu na aika za su gani. Kuma alhamdulillahi abu ne wanda yanda ka aika, yanda ka saka, haka za ka sami biyan abin da za a biya ka. Ina fata kin fahimce ni. Wannan shine ainihin mafarin YouTube. Shi ai shi YouTube, TikTok, shi TikTok ai shi ne wanda wani bature ya zo ya ƙirƙire shi. Sai aka kuma ware jaruman TikTok daban, jaruman Kannywood daban. Da aka tashi jam'u ake yi, a ce ai yan wasan kwaikwayo kaya kaza kaza da kaza. Sai Allah ya kawo wani ta kafa ta TikTok, Mr. Cafinol. Kin fahimci ni? Mr. Cafinol sunan uwarsa Mirinda. Babansa kuma sunansa Tripod. Shine wanda ya ƙirƙiri TikTok. Abubuwan da yawa. Ina fata kin fahimce ni. To madalla.